Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanku da dawowa cikin shirin nan namu na ku buɗe kunnuwanku kashi na shida. Muna cikin littafin nan ne mai suna Tambarin Talaka, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto mu mai sauraro. Sai dai kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura a kan lokaci. Mom ta bi shi da kallo yanda ya fita kamar iska na tura shi, ajiyan zuciya ta yi tare da faɗin, zan ko zaɓa maka ko mai za ka yi aure dai babu fashi. Kiran namba ɗin Abdul ta shiga yi, ringin biyu ya ɗauka tare da gaida ta. Bayan mom ta amsa ta ce, Abdul, ina Abuja, ka zo, ina son ganin ka. Ya ce, to mom, ni ma ina hanyar shigowa Abuja ɗin ne. Ta ce, okay, Allah ya kawo ka lafiya, tare da kashe wayan. Shi ko Majid gidan ya bari gaba ɗaya ya nufi gidan shi, ran shaɓace yake sosai. Dan mai yasa mom za ta wani sa ya ƙara aure, shi matar shi ta ishe shi? Baya tunanin zai iya haɗa ta da kowa, sai dai kawai ya ce baya son halinta, kuma ai duk abin da take akwai yarinta a ciki, nan gaba za ta gyara. Yanzu taya ma zai kalli Zainab ya ce mata zai ƙara aure? Kai no, ba zai taɓa yiwuwa ba. In ko mom ta yi min haka ba ta yi min adalci ba at all. Dan gajeren tsaki ya ja ya ɗauki phone ɗin shi ya kira Abdul, har ya gama ringin bai ɗauka ba, tsaki ya kuma ja tare da jefar da wayan. Jummai ce zaune tana surfa bala'i akan ɗanta ba zai auri Indo ba, yarinyar da tun tana karama yayanta ya lalata ta, shine ma fa sanadiyan barin shigarin nan. Dan Jummai da ke zaune ce, haba Jummai, dan me zaki hana ni aurenta? Ni wallahi babu mai hana ni. Ya tashi ya fita yana surutai. Kallon mijin ta yi ta ce, sannu, ai ka kyauta, kai ne a gaba wajen neman auren neman ma dan Jummai auren wannan yar, ko yayi maka kyau, Allah ya ba da sa'a. Bai ko kalle ta ba balle ya amsa, sai tashi da ya shi ma ya bar gidan. Tunda aka saka maganan bikin Indo da ɗan Jummai, Tani ta shiga ta fita, domin ta ce Abu sai ta riga Indo aure ko kuma a yi rana ɗaya. Indo na ɗaki tana kuka, sai ga yaro ya yi sallama, wai ɗan Jummai na kiran Indo. Tani ta ce, ka ce tana zuwa. Tani ta yi shewa tare da wage baki tana kiran Indo. Fitowa ta yi cikin hijab, Tani ta kai mata duka, dan ubanki ba za ki amsa ba, shegiya ma kira kawai, maza ki fita, ɗan Jummai na jira. Bata ce komai ba ta fita. A waje ta same shi yana ganin ta ya wage baki duk datti, ya ce, Indo, Indodo, Indo ta ɗan Jummai, har na kosa a yi bikin mu sha amarci, ai ranar zan ci daɗi. Indo toshe kunne ta yi don haushin maganan shi take ji, kwata-kwata babu tauna zance, komai ya faɗo mishi faɗa yake yi, ga warin jikin shi ma kawai ya ishi mutum. Ya ce, Indo, Indodo, yanzu idan muka yi aure tun da kin hana ni ranar mai zaki min? Bata kula shi ba sai hawayen da ke zubowa a idonta. Bai damu ba da shirin nata da nata ba, ya ci gaba da faɗin, a salulan Garba Mai Gwanjo na ga wani abu da Turawa suke yi, sai su haɗa bakin su waje ɗaya suna sha. Da gudu Indo ta shige gida. Tani na zaune ta ga ta shige ɗaki da gudu, tashi ta yi ta bi bayan ta ta ce, ke dan uwarki me haka? Indo ta ce, wallahi ina dan iska ne, dan iska ne, dan Allah ina ni fa bana son shi. Dariya ta ni ta yi tare da faɗin, aiko kina so ko ba kya so, wallahi sai kin auri dan Jummai. Shegiya, ga ki babbar yar iska kina bin maza a tasha suna miki juye, makira, ko kin ɗauka ban san komai ba ne? Shegiya, har kina da bakin kiran wani dan iska, munafuka mai bakin hali, maza ki tashi ki fita, yar iska kawai. Tashi ta yi tana kuka ta kuma fita. Ganin baya nan yasa ta ji daɗi, ta dawo gida ta yi ta Tani ta maka mata duka a baya tare da faɗin, matsiyaciya, nan da sati 2 za a yi bikin inga ta tsiya. Ɗaki ta shige tana kuka. Yau mijin Jamila ya dawo garin, murna wajen Jamila ba a magana, domin wannan karan kafar ta kafar mijinta. Ranar Jamila ana ta soye-soye, Tani ana ta haɗiyan yawu tare da yi ma Jamila sannu da aiki. Jamila dai amsawa take, amma ta san ba dan Allah take mata ba. Ranar dai Tani ta zauna ana ta jan Jamila da fira har ta gama girki ta zuba mata Tani. Nan Tani aka amsa ana ta washe baki ta shige ɗaki, dama shi take jira. Tani da Abu suna ɗaki suna kwasar abinci, sai ga yaro ya yi sallama, wai ana kiran Abu yayar Indo. Abu ta fito ta ce, waye? Yaron ya ce, yaron mai gari ne. Da sauri Abu ta ce, ka ce ina zuwa. Ɗaki ta koma ta shafa fauda, Tani tana ta mata kirari tana dariya. Abu ta ce, kai Tani, gaskiya akwai ki da faɗa da cikawa, gashi har ya kawo kan shi. Tani ta ce, sai ma kin ga ya turo maganar aure. Abu fita ta yi ta gan shi ya haɗe hannun shi biyu, ya haɗe ya haɗe.
Ya haɗe. Murmushi take ta yi kamar wata sauna, ta ce, "Sannu, ya kake?" Ya ce, "Lafiya." Ba tare da ɓata lokaci ba, "Ni dai son ki nake yi kuma da aure, don haka mai kika ce?" Abu ta ce, "Babu komai, na amince, yanzu kawai ka turo." Ya ce, "To alhamdulillah, zan faɗa a gida sai a zo a yi komai cikin lokaci kaɗan." Suna cikin fira sai ga Indo ta dawo daga talla. Indo ta bi su ido ta bi su da shi ta shiga gida tana kuka har Abu ta dawo gida. Ta ni tana ta guda sai ka ce an ɗaura auren. Tun daga lokacin kullum sai Suleiman ya zo wajen Abu. Indo tun tana jin abin na damunta har ta fara cirewa a ranta, domin ta san Suleiman ya mata nisa, ko san da ya ce yana son ta dama ta san ya fi ƙarfinta. Ta sa ma ranta dan Jummai dai shine wanda za ta aura, tun da haka Allah ya tsara mata. Duk da idan ya zo wajenta babu firan da yake mata sai na batsa, wani lokacin ma har ƙoƙarin kamo ta yake yi, in ta ga hakan sai ta gudu. Tana shiga gida kuma Tani ta kora ta, ta ce ta koma. An yanke bikin Indo da Abu nan da sati 2. Abu ana ta raban cingam, sai shirin biki ake yi. Tani tana ta gyara Abu. Biki ya rage kwana 3 aka kawo akwatin Abu guda uku, kaya ne makil, ana ta magana akwatin. Ai Abu ta fi duka matan garin wannan, ta fi duka matan garin wannan kaya masu uban yawa, kaf ƙauyen babu wanda aka taɓa kawo ma kaya irin shi. Tani ana ta guda da yaɗa habaici, ai yarta mai ƙashin arziki ce. Ita dai Indo tana ɗaki tana rusar kuka. Yanzu dai shi kenan ɗan Jummai ya kusa zama mijinta. Wasu mata ne tsofaffi guda biyu suka shigo da bako a hannunsu, na aka gaisa suka miƙa ma Tani bako ɗin tare da faɗin, "Ga kayan akwatin Indo," in ji ɗan Jummai. Tani ta saki guda tare da buɗewa, a tamfa kala biyu sai leshi guda ɗaya, kuma duk babu ɗinki. Tani ta fara faɗin, "Abu mai ƙashin arziki, ba irin su ba masu ƙashin tsiya." Su dai tsofaffi ba su ce komai ba suka fice. Tani ta fara nuna wa mutane kayan Indo, nan masu dariya suka fara, masu tausaya ma Indo dai shiru suka yi kamar su Jamila. Sai shirye-shirye ake yi na biki, amma ita Indo inda za ta mutu da ta fi jin daɗi, ji take da za ta iya da ta kashe kanta ta huta. An kai kayan Abu gidan mai gari, gefe ɗaya mai gari ya ware masu Leman, manyan ɗaki ne ciki da falo da bayi self contained, ginin bulo, babu laifi. Tani ta mata kaya na gani da gani da faɗa domin ta kashe kuɗi. Yan uwanta ne sun cika gidan makil, sai guda kake ji a gidan da habaice habaice da yan uwanta ni da ita kanta Tani suke ma Indo. Indo na ɗaki tana kuka, ga yunwa tana ji sosai. Tani ce ta buɗe ƙofar ta kalli Indo sama da ƙasa ta ce, "Sannu yar iko, kin zo kin kwanta kina rusa kuka, sai ka ce kanin uwarki ne ya mutu. Maza ki tashi ki je ki yi wanke-wanke makira." Tashi ta yi ta ɗauki hijab ta sa. Tani ta ce, "Sai shegen rufe jiki kamar munafuka." Indo ta fara haɗa kayan wanke-wanke, yan uwanta ni sai hararanta suke, ita dai bata ce komai ba, sai faman haɗa kaya take yi har ta gama ta fara wankewa. Kayan sun yi yawa sosai, sai ka ce duka kwanukan 'yan unguwan ne don yawansu. Haka ta wanke su tas, ga yunwa. Bayan ta gama, Tani ta ce masa ta je ta ɗibo ruwa, duk da yamma ta yi. Haka ta fita ɗibo ruwan, haka ta zuba ruwan suna amfani da shi, kuma da gayya suke yi. Gashi Tani ta ce sai ta cika komai. Haka ta ɗibowa har aka kira magarib. Kafin ta gama, Jamila ta faki idan mutane ta shiga ɗakin Indo ta ce mata maza ta fita waje, za ta fito ta same ta. Hakan ko aka yi. Bayan Indo ta fita, Jamila ta same ta a waje. Nan Jamila ta bata abinci ta ce ta ci. Indo amsa ta yi tana ci kamar za a ƙwace. Allah sarki, tambarin talaka cikinsa. Bayan ta gama ci, Jamila ta ce, "Indo, kin san Abdul wanda kika bani labari kwanaki ko?" Ta ce, "Eh, yaya Abdul." Jamila ta ce, "Eh, ya zo nan neman mahaifinki, ya haɗu da mai gidana, ashe ya taɓa aiki gidansu Abdul ɗin. Nan ya buƙaci ya san ko ke wace ce. Nan ya faɗa mishi komai, ya ce ya zo da magana mai muhimmanci, ban san dai ko miye ba, amma ya ce insha Allah zai taimaka miki, da haka ki kwantar da hankalinki, kin ji?" Indo ta ce, "To inna Jamila, na gode." Jamila ta ce, "Tashi ki koma ciki, kin ji?" Tashi ta yi ta shiga gida tare da tunanin yaushe rabanta da yaya Abdul ɗin ma har ta manta. Ta ce, "Allah sarki yaya Abdul, ko baka taimake ni ba wannan karan kayan min babban taimako a rayuwa, ba zan taɓa Alkhairin ka ba. Wani hawaye mai zafi ya zubar mata a ido, tunawa da Suleiman da ta yi da irin son da yake faɗa mata yana mata. Bata taɓa son wani namiji ba sai shi, amma gashi ya yaudare ta, gashi son shi ya kama ta har gobe ba ta tunanin za ta iya cire son shi a ranta, amma tana roƙon Allah ya cire mata. Jummai ce zaune da ƙawarta mai suna Habiba. Habiba ta ce, "Jummai, ke yanzu bari zaki yi dan Jummai ya auri wannan yarinyar wacce tun tana karama ta san namiji? Ke dai bar Habiba, ai ni wallahi yanda bana ƙaunar mutuwa ta haka bana son wannan auren, amma dan Jummai da baban shi sun kafe yanda kika san an musu baki." Habiba ta ce, "Zo ki ji, na so in ji mai ta faɗa mata amma na kasa jiyowa." Dariya na ga sun yi tare da yin tafi. Rana dai ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau za a ɗaura aure a ƙofar gidan mai gari kamar yadda Malam Musa ya buƙata. Auren Abu aka fara ɗaurawa kafin aka ɗaura na Indo. Na aka yi ta yama ɗiɗi akan auren, musamman ma na Indo, inda ake ta surutu akan auren. Kowa abin ya bashi mamaki jin kuɗin sadaki Indo har 100,000. Tani na zaune ana ta yaɗa habaici, sai ga wata makwabciyarsu ta shigo da sauri tana faɗin, "Tani, Tani." Tani ta ce, "Wannan uwar kira haka?" Ta ce, "Ke labari na kawo miki, kin san an ɗaura aure kuwa?" Tani ta ce, "Eh, yanzu ya ci a ce an ɗaura." Matar ta ce, "To Indo dai dan Jummai ya ce ya fasa." Tani ta ce, "Kamanya?" Matar ta ce, "Ai yanzu ba da shi aka ɗaura ba, da wani aka ɗaura, kuma na ji an ce bata ƙarasa ba." Malam Musa ya shigo cikin tashin hankali yana zufa. Tani ta ce, "Malam, an ɗaura kuwa?" Ya ce, "Eh, an ɗaura, sai dai dan Jummai ya ce ya fasa auren. Nan wani ya ce yana so a ba ma ɗan shi, ban Musa ba, na amince." Nan ya zaro 100,000 kuɗin sadaki ya ba da. Tani ta ce, "Kutumar uba mai kace wa Indo ta aura?" Ku biyo ni domin jin amsa. To masu sauraron mu, kada ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci, sannan ku biyo mu sannu a hankali domin jin wa Indo ta aura. Duk ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Mun gode.